Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda fitacciyar marubuciyar Nabila Abdul ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 20. Shirin da ta ji ne ya saka ta ɗago kanta, a tunaninta fita yayi. Babu shiri ta miƙe ta fita da gudu, ganin yadda ya fito kaya alamar sanyawa zai yi. Shi kam bai ma san tana yi ba sai da ya gama saka kayan ya nufo mirror don saka turaren idonsa ya sauka akan kayan da ta ajiye. Sai dai babu ita a wajen. Wani sabon takaici ne ya sake lulluɓe sa. Tuna abin da Fara ta faɗa a kanta. Ya ci da baki da rumtse idonsa da ƙarfi yana raya wannan karan sai ta san shi take dangantawa da zina wallahi. Yana ƙoƙarin zaman shan shayin da Zinira ta zuba kira ya shigo masa. Sanin me wannan ringtone ɗin ya sa shi miƙewa ya ɗauka wayar yana ƙoƙarin sassauta fushinsa. "Barka mama," ya faɗa cikin nuna girmamawa a gare ta. A take zuciyarsa ta ƙara rinewa da ɓacin rai, don dama ya san bai wuce Fara ta kai ƙararsa wajenta ba. Kamar yadda ta saba, uffam bai ce ba. Har mama da ke zuba faɗa daga can ta yi ta gama, sai daga ƙarshe da ta ce Fara ɗin za ta biyo Najeriya ita ma, sannan ya yi magana. "Mama, abinda na zo yi nan fa important ne, kar ki biye ma shirman." "Saurara mini Abdulmutallib," ta katse sa a tsawace. "Kana nufin shiryawa a kanka? Kana nufin ban san abin da ubanka da kakarka suke shiryawa a kanka ba ne? To wallahi su sani, ƙwatarka a hannuna wannan karan sun yi kaɗan. Idan har baka son Fara ta biyo ka, ka dawo London yau yau ɗin nan, tunda ka san tana da lalura a jikinta. In ba haka ba, bayan ita ma ta zo ni ma zan so, don ina daidai da kowa cikin ku." "No mama, please, na fa faɗa miki abin da zan zo yi tukunna na taho, amma baka sanar min zaka daɗe haka a nan ba. Dama an manna maka harkar noman ne saboda munafinci ai. Sannan wannan munafikin yaron da ke nane da kai koyaushe, idan kun dawo ya wuce otal da zama. In ba haka ba Abdulmutallab, sai na yi bala'in bala'in ɓata maka rai. Wallahi ubanka ma sai ya yi don." "Mama, please," ya faɗa cikin zafin rai, don ya mugun tsanar ya ji tana zagar masa mahaifinsa da 'yan uwansa. Kit ta yanke wayar ba tare da ta saurare sa ba. Kansa ya dafe saboda wani irin jiri-jiri da ke neman kwasarsa. Shin wai wace irin rayuwa ce wannan mahaifiyar ke son ta ga sun yi? Gaba ɗaya ta tsane ta ga sun raɓi mahaifinsu da 'yan uwansu. Ta yaya kuma haka zai kasance bayan Hausawa sun ce da uba ake ado? Duk ƙoƙarin da yake wajen fuskantar da ita muhimmancin family ɗinsa ba ta fahimta. Nata 'yan uwan kawai take so su girmama su raɓa. Anya kuwa idan ya ci gaba da biye mata ba zai halaka ba? Tunda suke da baffa bai taɓa nuna masa matsanancin ɓacin ransa akan abin da mama take yi na katange su daga gare sa ba irin wannan karan. Har a yanzu haka ya kasa taro sa gaba ɗaya. A da kam idan ya yi masa faɗan yakan sauko ya koma nasiha, amma wannan karan ya ƙi saukowa. Ya dage akan sai ya bi umarnin Hajiya Iya ya ƙara aure ya bar mata a nan Najeriya, idan ita waccan ta fi ƙarfin dawowa cikin family ɗinsa ta zauna. Zazzafan huci ya furzas yana zamewa ya kwanta a sofar da ke kansa kawai ya dafe ya limshe idanunsa. Limshe lokaci mai tsawo ya ɗauka a haka ba tare da ya sani ba. Dan har sai da Hajiya Iya ta shigo ɗakin duba shi don ta ga har an yi magariba bai shigo ba. "Modibbo, kana lafiya kuwa?" ta faɗa ta kai hannu ta cire nasa da ya dafa kansa. Idanunsa ya buɗe a hankali yana kallonta. Ta sake maimaita tambayar tana taɓa goshinsa. "Lafiya ko kake yau? Har an yi sallah baka fito ka je masallaci ba Modibbo?" Zaune ya tashi sosai sai kuma ya girgiza mata kansa. "Kaina ne ke ciwo kawai Granny, ban ma san an yi sallar ba ai." Tsira masa idanu ta cike da nazarin, don ta riga ta gama karance halayyarsa tun ƙurciya.
Duk da ta hango damuwa ta tare da shi, sai bata ce masa komai ba akai. Ta nufi hanyar fita kawai tana ce masa ya tashi to yi sallah. Goshinsa ya murza yana cije leɓensa na ƙasa, har yanzu yana takaicin da mamakin yadda mama ke biye mafara a kowane lokaci. Duk da ya san akwai nata halin, ita ma ya fahimci akwai zuga mai ƙarfi da aka yi mata a yau ɗin. A bazata wani guntun murmushi ya subuce masa, ya miƙe yana bin hanyar shiga toilet, don shi kaɗai ya san muguntar da ya shimfiɗa ya shirya ma Fara da mai zuga mama ɗin, don ya tabbatar ita ce ta je London ɗin ko kuma sun yi waya akan tahowar tata. Alwala yayo ya zo ya gabatar da sallar magariba da ta wuce sa. Daga haka ya fito zuwa masallacin samun jam'in isha'i. Ko da aka idar da sallah tare da samarin ƙannansa suka shigo gidan abin sha'awa. Su suka yi sashen su, shi kuma ya nufo sashen Hajiya Iya. Kamar yadda ya fita bai samu kowa a falon ba, yanzu ma haka ya dawo bai samu kowa ba. Ɗakin Hajiya Iya ya shiga da sallama, tana zaune a inda ta yi sallah. Zinira da ke fashin sallah na kan kujera kwance tana latsa waya. Lokaci-lokaci takan matse idanunta da baki saboda mararta da ke ɗan mata ciwo can ƙasa. Saurin miƙewa ta zaune saboda jin sallamarsa, sai dai kafin ta ce za ta tashi har ya riga da ya shigo. Akan ta ya fara sauke idanunsa, ya janye ba tare da damuwar ganin ta zaune a sofa ɗin ba. Ya kai ya zauna yana cewa, "Hajiya Iya, barka da dare." Zaram Zinira ta miƙe a sofar har tana neman faɗuwa. A hankali a hankali mana Zinira, koma saman gado ki kwanta, jira nake wani ya shigo cikin su Mas'ud su nema miki magani. Da sauri Zinira ta ce, "Granny, ya ma daina ai, bari na je wajen su Bahijja." Kafin Hajiya Iya ta ce wani abu har ta nufi hanyar da sauri, tana gab da fita ya ce, "Zo nan." Tamkar ta fasa ihu ta ji, babu yanda ta iya, dole ta dawo kanta a ƙasa ba tare da shi ma ya ɗago daga latsa wayar da yake ba. Ya ce, "Ki ɗauka min laptop a ɗaki da abin da kika kai ɗazun." Amsa masa da to tana fita cika umarninsa. Har ga Allah yana burge ta saboda bai da hargowa, banda ɗazun bata taɓa ganin yayi faɗa ba ko tsawa ma wani a gidan. Shi dai kawai bai da sakewa, idan ka ga fuskarsa a sake yana tare da Yaya Khalifa ne ko Hajiya Iya. A zatonta yadda ya san ita ba komai bace a gidan face mai cin arzikinsu, zai ta karta mata wulakanci ne, amma sai ta ga saɓanin haka. Da wannan tunanin ta ɗauko duk abin da ya saka ta ta dawo ɗakin. Magana ta samu yana yi da Hajiya Iya, amma ko a cikin ɗakin kake da wahala ka ji sa. Wani shayin ta sake zuba masa, za ta saka shuga uku ya ce, "Two is okay." Mai da ɗaya ta saka masa biyan. Daga haka ta ɗauki ƙaramin hijab ɗinta da wayarta ta fice ta bar su. Ko da ta je sashen su Bahijja da suka tambaye ta labarin yadda ta ƙare da kai shayi, ce masu ta yi ai babu abin da ya faru, dama ta kai masa shayin yana wanka, ajiyewa kawai ta yi ta fito abinta. Mara ta ke mata ciwo kaɗan kaɗan, shi yasa ta je ɗaki ta kwanta ganin sun fito. Minal ta ce, "Yo tsoro muka ji kar wani abu ya faru ya zo ya haɗa da mu, don laifinmu sai ya fi naki. Cewa zai yi mu ne ba mu nuna miki Yasin ba." Ƙaramar dariya kawai Ziniran ta ta zame ta kwanta. Daga haka suka ci gaba da hirarsu. Daga ƙarshe rana a nan ta kwana abinta. A can garin Danya kuwa ta daɗe kwance tana mai da numfashin gajiya da na yunwa da ya jigata ta. Kafin ta miƙe don ɗan kunun da ta sha ya taimake ta. Ledar da ta shigo da ita ta jawo ta buɗe tana fito kayan da malam ya haɗa mata da ƙara bitar su yanda ba za ta manta ba. Baki ta washe na farin cikin tunawa da baba ya kusa dawowa gare ta. Ta ɗaga wata 'yar kwalbar turare tana jujjuyawa. "Yanda ka bani wahala akan 'yarka Sule, sai na saka ka mantawa da ita na har abada a cikin jerin 'ya'yanka. Duk dukiyata da na salwantar don ganin ka dawo sai na fanshe ta a jikinka, ko sisi ba zan yi asara ba. 'Yan uwanka kuwa da ke aibanta ni a gari cewar ta sanadiyar ka ta sanadiya na kabar Danya, zan koyar da su da hankali. A sannu duk sai kun san kun yi da Asabe wallahi." Ta ajiye kwalbar tana ci gaba da dariyarta.
Mai da komai ta yi a ledar bayan ta ɗauka wasu layu guda biyu ta fice a ɗakin. Inda murhun girkin su yake ta nufa, kasancewar jiya ma ba girki suka yi a gidan ba yasa ta turbuɗe hannunta tsakiyar toka hankali kwance ta fara tonawa. Sai da ta kwakulo tokar duka ta sa ice ta fara tona ƙasar, sannan ta saka layin nan guda biyu ta maida ƙasar da tokar ta rufe su ruf tamkar komai bai faru ba. Duk da ba su da isasshen hatsin yin tuwon dare a gidan, haka ta tattare ɗan wanda yaya gajen ta kawo musu da ya rage ta wanke ta fita kai niƙa da kanta. Ta san ko jiran Tinene ta ce za ta yi ta yi a banza, bai zama lallai ba ta sake ganin ta gidan a yanzu kuma. Da ƙyar ta samu Malam Mati ya mata niƙa akan bashi za ta kawo masa kuɗin. Rai ɓace ta baro injin ɗin saboda yarfin da Malam Mati ɗin ya mata a gaban yara. Ta yi kwafa kawai da ayyana rashin mutuncin da za ta yi masa shi ma. Sa'a ta iske a gidan tana shara, alama ganin gidan da ta yi kaca-kaca ya sa ta takaici. Tana shigowa ta hau aikinsa. "Sannu innan mu, tun ɗazu na zo, ai gidan babu kowa, ga ko ina kaca-kaca kamar ba mutane ke rayuwa ba, shi yasa na hau aikin nan." Baki inna ta taɓe tana ajiye ƙwaryar da ta yo niƙan dawa a ciki. "Ke san dai Tinene ba moriya take so ba. Ke kuma tun da kin zaɓi dangin ubanki sama da ni, wa zai gyara mani? Ki yi haƙuri don Allah innan mu." Banza ce mata, sai ma ƙoƙarin fara haɗa wuta a murhun da ta saka layin nan ta fara yi. Ita ma Sa'a sai ta ci gaba da sharar tsakar gidan, ranta duk babu daɗin, duk babu daɗin. Bayan ta gama share ta tattara duka kwanuka ta hau wankewa da ruwan da ta fita ta riƙo a maƙwabtansu, don gidan ko ruwa babu. Ita ma inna shi ta samu ta ɗiba ta sa ruwan tuwo tsaf. Ta gama wanke-wanken shi ma ta ɗauki bokiti ta fita, don dama ta gyaro ɗakunan. Sa'a ta fita, inna ta miƙe ta ɗauko sauran kayan da malam ya bata ta ƙarasa yin yadda ya ce, sannan ta ci gaba da hidimar girkin tuwonta. Haka Sa'a ta kai kawon ɗibar ruwa har sai da ta cika ko ina na gidan, sannan ta yi zaman hutawa. Sai a lokacin Tinene ta dawo gidan niƙe-niƙe da ledar kayan ƙwalam da maƙulashe, yadda ta yi tamkar bata ga Sa'a ba bare Sa'a abin ya bata haushi ta hau zaginta. A take suka harkume faɗa. Inna na jin su ko kallon su ta ƙi ta tanka, sai da ta ji da hayaniyar tasu ta kora ta gaji da hayaniyar tasu ta kora Sa'a, wai ta tashi ta koma inda ta fito, ita ba ta son fitina. Da sauri Sa'a ta ja hijabinta ta fice a gidan tana sharar hawaye. A Shiraz family kuwa, washe gari a bazata suka tashi da bakuncin matar ya Adnan. Lokacin duk suna dining suna karyawa saboda masu fita makaranta, sai dai shi ban da shi. Amma yanzu zaune a falon shi da Khalifa suna magana akan wasu takardu da ke baje a center table ɗin falon. Shi yana ta danna laptop, Khalifa na gefensa yana masa magana da takarda ɗaya a hannunsa. Kasancewarsa a falo yasa babu yawan hayaniyarsu. Dan Baffa ma baya nan, ya yi tafiya tun shekaran jiya. Iyakarsu ne kawai a falon suna taya Zinira murnar wayarta, kowa na ƙoƙarin saka mata namba ɗinsa. Hajiya Iya ce ta fito daga kicin ɗin ita da Baba Rahi tana faɗin, "O Allahu ni Amina, yanzu dan Allah zaman latsa wayoyi za ku yi ko karin za ku yi ƙoƙarin yi ku tafi, ba za ku yi ƙoƙari ku tafi makaranta ba, sai kuma kun makara ku ishi mutane da mita an saka ku makara." Alamar roƙo ta yi alaƙon alamar roƙon ta yi shiru suke mata, wai don kar yayan nasu ya ji. Ba su san ma tun abin da suke tun ɗazun yana jin su ba. Ya share su ne kawai saboda aikin da ke gabansa mai matuƙar muhimmanci ne. Suna fidda kuɗaɗen da za su yi ginin kamfanin shinkafa ne da waken suya. Shi yasa ya tun jiya yake busy da niyyar yin noman shinkafa kawai ya zo Najeriya, sai dai Dr. Mahmud da Khalifa sun canza masa tunani da shawarar me zai hana ya buɗe kamfani kawai, tun da dai yanzu alhamdulillah noma ya fara farfadowa a arewaci. Ya yadda da Dr. Mahmud sosai don ya jima yana bashi shawara ta masa amfani kuma shi yasa ya amince babu wani ja in ja ya fara shirye-shirye. Haka ma Khalifa na hannun damarsa ne.
Akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu kasancewarsa mutum mai son 'yan uwansa. Ko su sauran yaran gidan gama fa fahimtar sa ne ba su fahimce sa ba. Shi ya sanya suke nuna tsoronsa da ganin tsaurinsa a gare su. Don da shi ma Khalifan hakan nan ne a tsakaninsu, sai a ɗan zaman da yake tare da shi yanzu London ya fahimci yayansu mutum ne mai sauƙin kai da haƙuri. Sake cewa dai kawai bai da ita. Sakewa ce dai kawai bai da ita ga mutanen sai wanda ya so. A yanzu haka suna kan yin cinikin wani fili ne da za a fara ginin kamfani ɗin. A fusace Hajiya Iya ta ce, "An ƙi shiru don ubanku." Bakuna suka shiga turawa gaba don duk ɗinsu suka ji haushi, dukansu suka ji haushi idan ta zagar musu iyaye. Yanda suka yi ne ya sa ta hararsu ta koma kicin. Baki Ni'ima ta buɗe baki za ta magana, ƙarar takun takalma masu azabar tsini suka katse ta. Su dukansu ƙofar suka zuba ma idanu. Banda shi da ya ma wajen kallo guda ya maida kansa ga aikinsa, duk da bai san wane ne ba. "Hi guys," ta faɗa a daidai nan tana shigowa cikin falon. Duk idanu suka waro waje na mamakin ganin ta matuƙa, don ba don ma akwai hotunan bikinta da yayansu a gidan ba, babu yanda za a yi su iya gane ta. Cikin ƙarfin hali Khalifa ya miƙe yana murmushi da faɗin, "Wow, Aunty Fara, surprise, ke ce tafi haka?" Ɗan yatsuna fuska ta tana wani yarfar da hannu gefe da juya idanunta manya, masha Allah. "Oh, ko ba ku yi murnar gani na ba na koma?" Ta yi magana tana kafe Khalifa da ya nufe ta da ido. Amsar handbag ɗinta da cewa, "No, no, antinmu, ta yaya za mu ƙi murnar ganinki bayan duk gidan nan ƙishirwar ganinki suke yi daman?" "Oh nice," ta faɗa cike da yanga tana sauke idanunta kan mai gayya mai aiki da ya mata kallo guda tun shigowarta ya mai da kansa inda yake. Ta nufa cikin takunta na izza da tsantsar gayu da yanga mai gauraye da wayewa. "I miss you, my hero," ta faɗa tana kaiwa duke ta sumbaci gefen fuskarsa na dama tare da nufar bakinsa da ware duka hannayenta za ta rungume sa. Mamakin ta ya saka shi ɗago manyan idanunsa ya zuba su cikin nata don ban al'ajabin sabon salon nata na bayyana ƙuru-ƙuru a cikinsu, don wannan salon iskancin tabbas ba nata ba ne, aro shi tai saboda wani dalilin ta. Ita ma ganin yadda ya zuba mata idanun ne ya sa gwiwoyinta yin sanyi, ta sakar masa murmushin ƙarfin hali da cije leɓenta na ƙasa tana janye jikinta baya. Duk da ya ji ɓacin ran ganin nata bayan ya gargaɗe ta jiya da daddare akan kar ta zo, amma ta yi watsi da maganar tasa ta zo. Ga kuma salon iskancin da ta shigo da shi gidan, alhalin hakan ba ɗabi'ar ta bace, sai ya ba sai ya sakar mata wani lallausan murmushin da ya sa ta sauke ajiyar zuciya babu shiri. Su Saifuddin kam da ke dining jin shiru ya saka su ɗagowa daga dukar da kawunan su da suka yi. Ganin abin da suka yi tunanin za ta yi ba shi ya faru ba. Duk sai suka saki murmushi, musamman da suka hango ta zaune a gefen sa suna kallon juna da murmushi kamar ba yayansu nan ba. Ita ma kuma kamar ba ita ce ta shigo da salon rawar kai ba yanzu. To koma fara ɗinta ta koma fara ɗinta tunda suka sani mai tsananin miskilanci a gare su da jan aji. Cikin magana ƙasa-ƙasa da babu wanda yake iya jiyo su, don sai ma ka ɗauka wani magana mai daɗin gaske yake faɗa mata, ya ce, "Wannan salon bai dace da ke ba. Kowa ya baki shawarar shigowa cikin shirawa da shi ya ɗora ki akan keken ɓera da ta zubewar mutuncin ki ne da saka ki a layin masu ƙarancin tarbiyya." Shiru kawai tai tana kallon sa cikin ido. Tabbas gaskiya ya faɗa mata, don ita kanta yanda ƙannansa duk suka zubo mata ido sadda ta shigo sai ta ci kamar ta muzanta a cikin idanunsu. Dama da ƙyar ta iya daurewar hawa kan shawarar antinta da ta ce ta shigo masu gidan a salon gatse-gatse za su ji shakkar ta fiye da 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 take musu isa da shariya kawai. Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta ɗago tana kallon sashen dining ɗin. Ganin duk yanda suka yi ƙasa da kawunan sai sa ta wani yatsuna fuska tana taɓa baki. Dubanta ta maida ga yaya Adnan da ya sake maida hankalinsa ga aikinsa. "Baby, ku ba ku iya tarban bako ba ne da masauki a gidan naku?" Ta yi magana a fara ɗinta Da ya sani mai tsananin son nuna isa da muskilanci. Cak ya tsaya daga danna keyboard ɗin da yake yi, sai dai bai ɗago ya kalle ta ba. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, ya yi wani mugun murmushi na takaici, ya ci gaba da abin da yake yi ba tare da ya tanka mata ba. Ganin za ta ƙara magana, Khalifa ya yi saurin tare ta da faɗin, "Sorry aunty, mu ko muka iya tarbar baƙi, amma mu je ki gaisa da Granny first." "Oh no Khalifa, zan fara wanka kafin na iya gaisuwa gaisuwa ɗin nan naku da baya ƙarewa." Saurin girgiza mata kai Khalifan yayi, yana nuna mata yayansu da ido, dan ya san hakan da za ta yi ba ƙaramin kuskure ba ne, duk da ya san ita ma ta sani tunda ta fi kowa sanin halin yayan nasa ai. "Kai, lafiya na ganku cirko cirko?" Hajiya Iya da ke fitowa daga ɗakinta ta faɗa ba tare da hankalinta ya kai ga Fara ba. Kafin wani ya samu damar bata amsa, Fara ta miƙe tsam cikin komawa ainihin takunta ta nufi Hajiya Iyan. Idanun Hajiya Iya ta sauka ya zuba mata idanun Hajiya Iya ta zuba mata har ta ƙaraso gare ta, don ta gane ta sarai duk da zuwan ta gidan uku ne kacal, kuma duk kwananta bibbiyu ta koma. "Granny, barka da safiya," ta faɗa tana ɗan kai jikinta ga Hajiya Iya ta rungumota kamar yadda Larabawa ke yi, duk da abin ya zo barƙwarƙwai. Hajiya Iya bata damu ba don ta san akwai bambancin al'adu da yanki a tsakaninsu, kuma kowancen zuwan da ta yi ma haka ta dinga mata gaisuwa, shi ya sanya take mata uzuri idan ta yi wani abin. Hannu biyu ta karɓe ta tana sake faɗaɗa murmushinta kafin ta ɗago tana faɗin, "Lallai yau muna da manyan baƙi ashe." Murmushi Fara ta yi cikin basarwa don tana jin Hausa ras, yi ne sai ta ga dama take tafi yin Larabcin yin Maroko da 'yan Maroko da Turanci. Sai a yanzu su ma yaran gidan suka fara gaida ta, duk da mamaki a yanda ta shigo gidan ɗazu ya kasa barin su. Bin su kawai take da kallo tana amsa musu a yatsine. Kowa ta gane a cikin su tunda tana da hotunan su na biki. Duk da sadda aka yi auren nasu su Minal basa da wayo sosai, amma tana jin hirarsu bakin Khalifa ko shi uban gayyar idan ya so, musamman idan ƙanwarsa tana tare da shi. Kafe Zinare da ke can ƙarshe ta yi da idanu kamar za ta yi magana, sai kuma ta basar abinta ta maida kallonta ga Khalifa da Hajiya Iya ke masa magana ya raka ta ɗakin Modibbo ta huta. Da to ya amsa ma Hajiya Iya, shi dai oga na zaune har yanzu yana aikinsa kamar ma ya manta da su a falon. Sai da Hajiya Iya ta zauna a kusa da shi sannan ya ɗago ya kalle ta, ganin yadda launin idonsa ya canza ne ya sa ta sakin murmushi ta shafa fuskarsa. Babba babba da haƙuri aka san shi, tunda ta kawo kanta harka kar ka wani saka damuwa haka a ranka. Mu dama ai burinmu ta dinga shiga cikinmu a koda yaushe, ba daɗin nisanta mu da kuke yi muke ji ba. Amma Granny, sau nawa nake ce mata ta zo domin gaishe ku, ta ce ba ta son zuwa, sai yanzu don son fitina. Wai kin ma ga a yanda ta shigo gidan nan da farko ma kuwa? Ya isa, ko ma dai a wane dalili ta zo ko ta shigo, kai ka ɗauke sa kyakkyawa a ranka, ka kuma ɗauki ɗamarar canja ta yanda kake so, duk da ka yi sakaci tun farko, amma lokaci bai ƙure maka ba. Huci ya ɗan furzas kamar kawai yana jingina da kujerar da ya lumshe idanunsa. Su dai su Zinira ba da ba jin me su Hajiya Iyan ke faɗa ba. Sauri sauri duk suka kammala cin abincinsu suka miƙe da suna neman makara. Ɗakin Hajiya Iya ta nufa ɗauko school bag ɗinta. Lokacin da ta fito su ya Mas'ud duk sun fice, har su Jamal ma, da alama ita kaɗai ce ta rage. Sau ɗaya ta kalli sashen da yake zaune, har yanzu yana ta faman aiki a laptop. Shi har yanzu yana.
Shi kaɗai ne a falon yanzu. Hajiya Iya ta tashi zuwa kicin, suka saka su Baba Rahi haɗa ma fara breakfast tare da Khalifa da ke nuna musu yadda za su yi. Sumsum ta wuce sa, a tunaninta baya ganinta saboda aikin da yake kamar ya kwashe dukkan hankalinsa. "Zo nan," ta tsinkayi muryarsa cikin kunnenta a bazata. A lokaci guda 'yan cikinta da jinin jikinta suka yamutsa na tsoro. Tuna magana su Jamal da suka ce baya maimaita magana idan ya yi maka, ya sa ta nufosa. Zinira yarinya ce mai tarin natsuwa, sam bata da garaje akan komai. Hakan yasa ko tafiya take yi sai ka ɗauka yanga ce, sai dai sam ba haka bane. Halittar ta ce hakan, komai na ce cikin sanyi da natsuwa, ba na sakarci ba ko na rawar kai. Gabansa ta kai tsugunnin kanta a ƙasa tana faɗin, "Yayan mu gani," ba tare da ya ɗago daga abin da yake ba. A daƙile ce, "Ɗibi tissue ki kwashe wannan jan bakin." Ɗagowa ta yi babu shiri ta kalle sa tare da waro manyan idanunta masu tsananin haske. Cikin subucewar baki ta ce, "Iye, yayanmu, me laifinsa? Malaman ba sa faɗa fa." Sai kuma ta yi saurin ɗora hannunta a baki saboda tuna inda take. To, masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan wurin. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba, saboda ni kaina ina ɗan jin bacci. Bari in je in huta. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.